Inna lillahi, bayan sa'o'i kaɗan na tabbatar da kare al'umma, hare-haren sama na sojojin Najeriya wato NAF sun kashe wasu da dama a jihar Borno. Wannan labari jaridar Premium Times ce ta rawaito shi. Muna kuma roƙonku ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru, kuma muna roƙonku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Hare-haren sama na sojojin Najeriya da aka kai akan wuraren 'yan ta'adda a jihar Borno sun kashe fararen hula da ba tantance yawan su ba a ranar Lahadi 14 ga watan Disamba, kamar yadda rahotanni suka nuna. Wata majiya ta tsaro ta bayyana wa Premium Times hakan a cikin wani rahoto a rubuce, inda ta ce an ƙaddamar da hare-haren saman ne tsakanin ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma a yankin Mararraba da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Lamarin ya faru ne sa'o'i kaɗan bayan rundunar sojin sama ta Najeriya NAF ta yi alƙawarin kare fararen hula yayin ayyukanta na soji, ayyukan da Amurka ke ba da goyon baya a kai. Rahotanni sun ce hare-haren sun kashe masunta da direbobin motocin kasuwanci da suka taru a wata mashigar tashar mota da ke tsakanin hanyar da ta nufi Daban Masara a Kukawa da Baderi a ƙaramar hukumar Marte. Direbobin motocin sun taru ne domin jigilar kayayyakin kifi da kuma masuntan zuwa wuraren kasuwancinsu. Da yake tabbatar da mutuwar mutum uku da kuma lalacewar motoci guda 10, majiyar ta ce ba san adadin fararen hular da aka kashe ba, amma da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu tare da lalata motoci. Ya ƙara da cewa an kai wasu daga cikin waɗanda suka jikkata asibitin gwamnati na Monguno domin samun kulawar lafiya. Wani jami'in NAF matuƙin jirgi ya tabbatar da faruwar lamarin ga wakilin jaridar Premium Times, inda ya ce an tattauna batun a taron bayani na yau a wata jiha da ke arewa maso yamma. Rundunar sojin sama bata fitar da wata sanarwa a hukumance kan lamarin ba. Premium Times za ta ci gaba da bibiyar batun tare da kawo ƙarin bayani yayin da suka bayyana. Jimami da alhini. Majiyoyi da suka san yankin tare da jami'in da ya raba wato waɗannan bayanai sun bayyana hatsarin harin sama a matsayin abin takaici, suna cewa an gudanar da aikin ne bisa bayanan sirri marasa inganci. Jami'in ya ce wannan yankin na musamman wanda 'yan ta'adda ke kira Daula ba shi da sansanonin 'yan ta'adda kai baya. Ya bayyana cewa wurin hanya ce ta shiga da fita da akasari 'yan ƙungiyar 'yan ISWAP reshen Boko Haram da ke amfani da ita. Ya ce ISWAP ta daɗe tana aiki a yankin, tana kakkaɓa harajin wata-wata na 40,000 ga manoma da masunta domin samun damar shiga daular. Wannan 40,000 ana biya ne domin samun katin shiga, wato tally card, in ji shi. Yana ƙara da cewa katin na zama izinin shiga yankin. Bayan kuɗin katin, manoma da masunta na biyan ƙarin haraji kan kayayyakinsu. Masunta, a cewarsa, na biyan 5,000 ga 'yan ta'adda a kowace kwali ta kifi. Bayan faruwar wannan mummunan lamari, rahotanni sun ce ainihin waɗanda aka nufa, wato 'yan ta'adda, suna sake haɗuwa domin kai wasu harare. Yayin da yake ba da shawara ga sojoji su biya diyya ga waɗanda abin ya shafa, maje tsaron ta ce ya dace rundunar sojin sama ta gudanar da sahihin binciken leƙen asiri kafin kai hare-haren sama kan 'yan ta'adda. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin sama ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Lahadi, ta yaba da goyon bayan kwarewa daga Amurka tare da sake jaddada cewa fifikonta shine kare fararen hula a ayyukan soji. Rundunar ta kara da cewa ta karɓi bakuncin wata tawagar kwararru daga Amurkan kan rage illar da ke shafar fararen hula da martani, wadda ta ce haɗin gwiwar ya karfa ayyukanta. Babban hafsan sojin sama CAS Air Marshal Sunday Aneke ya jaddada cewa haɗin gwiwar CHMR da rundunar sojin sama muhimmin ɓangare ne na ɗabi'ar aiki da ci gaban ƙwarewar sana'a na NAF. Sai dai kuma wannan mummunan lamari ya faru ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan wannan alkawarin na kare fararen hula. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ji kan waɗanda suka rasu. Muna kuma ci gaba da addu'a ga sojojin Najeriya. Allah madaukakin sarki ya ba su sa'a da kuma nasara akan yaƙin da suke yi akan 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya.